Wannan mutumin da kuke gani a faifan bidiyon nan shi ake kira da suna Elon Musk daga ƙasar South Africa, amma yana zama a ƙasar Amurka. Shi ne mutumin da ya fi kowa kuɗi a cikin duniyar nan. Ba wanda ya kai sa kuɗi, ko da yake wayansu mutane da yawa suna gaddamar haka da cewa wayansu Larabawan da kuma manya-manyan mutane da suke ba sa da a duba kimiyyar kuɗinsu sun fi shi kuɗi, amma dai bisa ga Forbes, ta babbar jarida ta duniya, ta ce shi Elon Musk shi ya fi kowa kuɗi a duniya. Ga kuma kasafin kuɗin shi. An kasafa kuɗin shi a shekara ta 2024 a dala biliyan 247.2. To hakan na nufin da cewa in wannan mutumin mai suna Elon Musk ya ce a kowace rana zai kashe dala miliyan 1, in aka juya wannan kuɗin a zuwa naira, wato biliyan 1.5, wato biliyan 1.5. In ya kashe wannan kuɗin a kowace rana har ya mutu, wato biliyan 1.5 ɗin nan, zai ɗauke shi shekara 675 kafin kuɗin nan ya ƙare. Abin mamaki. Na san abin zai baku mamaki sosai, amma kuma san mai aikinsa kuwa? Shi wannan mutumin da ake kira da suna Elon Musk shine mai babban kamfanin Starlink, wato wannan Wi-Fi internet ɗin nan da kuke amfani da shi. Kuma SpaceX, wani kamfanin na'ura da kuma technology da yake ƙoƙarin kai mutane daga wannan duniyar zuwa duniyar Mars. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ƙirƙiri bankin PayPal, wanda ake amfani da shi ake biyan abubuwa a duniya. Sannan kuma shi yake da kamfanin Twitter. Wannan abubuwan duk su suke kawo mai kuɗi.